Suke ma ba wai suna yi ba ne a yi adalci saboda Allah a tsaida abin da yake gaskiya ba. Kowa ya zo zai zo da nuna cewa ga wanda yake goyon bayansa. Wannan ba shi ne ba addini, ba shi ne sunnan manzon Allah ba. Yana yanda sunna take, ku zo ku halhaɗa kanun musulmai daga baki ɗaya, ku cire su daga cikin abin da ke damunsu. Ku zo ku saita su ta farki madaidaici, ihdinas siratal mustaqim, hanya mai kyau ita ce ta dace, wadda duk wanda ya samu gaskiyarsa a nuna mai gaskiyarsa har ga Allah. Ba za ku zo ba hakan ga ita wannan addini fa shi ba siyasa, addini ba wanga abu ba ne ba, addini ba siyasa ne ba, addini gaskiya ne, riƙon sunnar Manzon Allah ne. Ko daɗi ko wahala in ka riƙe gaskiya wannan har ga Allah za ka tashi ka gama lafiya. Amma in ka sanya abin duniya a zuciyarka kuma, ko malami ne kai, ko ɗan siyasa ne kai, ko talaka ne kai, in ka sa wannan rayuwar duniya ka ɗauke ta alkhairi ce, wallahi ba za ka ga lahira da kyau ba. Saboda ita lahira ana cika ta ne da kayayyakin ayyuka masu kyawu. Kayayyaki masu kyawu su ne na zuciya. Zuciyarka wannan in ta ɓace da son abin duniya, ko malami ne kai tar, wallahi ko da karatunka, ko kai ne ka san harfin Alƙur'ani ko guda nawa ne da baki ɗaya ɗinsu ka san meye suka ƙunsa, wallahi ka yi ilimin banza. Sai ka ɗauko gaskiya kana faɗa ma mutane, ba ka zo ka faɗa ma wannan ba, ka faɗa ma wannan ba, amma kuma wannan faɗin da kake mara baya ne, kai ma ka koma ɗan siyasa. Wa iyazu billahi, wannan ba shine malinci ba. Malami ka fito kawai ka gaya musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan shine za a fidda haƙƙin talakawa akan shugabannai. Shugabanni nagari ana addu'a don a same su ne saboda ƙasa ta zauna lafiya, ba don a zo ana neman shugaba ba don ya ba da kuɗi ba abin duniya. Wa iyazu billahi. Haba malamanmu, ku fito ku yi saboda Allah za ku zauwa ku yi. Saboda Allah za ku zauwa ku yi dan gaskiya. Ku fito ku gaya ma mutane gaskiya ko za a ɗaga bindiga a halbe ku. Ba za ku zo don ku nuna son kanku ba, babu wani son kai ga wanda zai yi gai don Allah, babu son kai. Ina nuna muku haka. Wannan ku san da wannan suna na Ahmad Attijaniya.